Ki dai ƙara trying.
Wai me yake faruwa ne? Kowa da ke tare da ango kin gansu can kowa a zaune, amma shi angon fa har yanzu ni ban gan shi ba.
Wai ko ya fasa ne?
Ha.
Ni dai Muktar da ya ce min wai zai zo. Abin da Muktar ya gaya min kenan.
A to, in ba mutum ya fasa ba, ya za a ce duka abokan shi duk gasu a can wurin, kowa ya halarci biki amma a ce ango baya nan?
To fa.
Sai kuka sani ko wani abu ne ya same shi? Ni fa hankali na fa gaskiya ya fara tashi. Sai ina ji a jikina kamar wani abu ya samu Ahmad. Dan dai gari banza babu abin da zai hana Ahmad zuwa wajen nan.
To gaskiya dai maganar Jamila abin dubawa ce. Idan ya basa ne gwanda ya gaya mana tun yanzu mu sani.
Oh.
Tunda haka ne ba a san kan maganar bari na je gurin Muktar in je in ji dalilin me yasa ake shanya mu, saboda ni ban saba tsayawa ana busar da mu a nan ba.
Je ki jiyo mana ƙawata.
Idan ba zai zo ba ya gaya mana mana. Wai Muktar ya haka ne? Tun ɗazu mun ji shiru. Ina abokin naku?
Karima, yana isowa insha Allah, yanzu zai zo, a ɗan ƙara haƙuri.
A'a, idan da matsala gwanda ku gaya mana tun yanzu, ko ya fasa auren ne?
Ha ba Karima, wace irin matsala? Me ya kama maganar matsala a yau?
Yo to na sani tun da na ji shiru? Tun ɗazu fa.
Kuma za a fasa sai a ce sai yau za a fasa, tuntuni ba za a fasa ba.
To wa ya sani?
Kin ga, a ɗan ƙara haƙuri, ba za mu yi zaman da muka yi a baya ba. Wataƙila kin san matsalar, wataƙila koyan mota ne, amma insha Allah lallaɓa mana ita ta ɗan ƙara haƙuri. Haba haba ƙawa amarya.
Na gaji.
Wane irin kin gaji?
Assalamu alaikum jama'a, muna ƙara baku haƙuri dai. In Allah da nan ba da jimawa ba ango zai shigo. Da zarar ya shigo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin ciki. Amma duk da haka dai tunda ƴan uwan amarya, ƙawayen amarya suna wannan gurin, za mu taya ta nuna farin ciki kafin zuwa angonta in Allah ya yarda. Amma ina so domin a daɗaɗa amarya da Allah ina son na ji tafi a tafa mata da Allah. Rap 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 rap. Mun gode. A gurguje mu akwai da yaushe muka zo biki kafin dangi su ƙara su ko ƴan uwa ko ango ko amarya muna taya su nuna farin ciki. Ina son ƙawayen amarya da suka sha anko domin su taya kawai su nuna farin ciki. Shahararren mawaƙin nan ya shirya sabon zuwa wakilin Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa da Allah. Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa. Ƙawayen amarya kun shirya mu. Rap rap rap. Na baya na baya wannan baya wannan.
Ba da mutum ya rawa ko?
Zo mu je. Ai rawa muke. Yawa ƙawayen amarya ku je ku zauna, haka za mu ci gaba duk da na gano wasu baki su ma sun ƙara a yanzu.
Yalla.
Hajiya nan ba gurin zama ne, fada amarya ce na za ku iya zama a can.
Dalla malam, ba zama muka zo yi ba. Kaga mun yi kama da wanda suka zo biki? In biki muke so mu zo sai mu sako anko kamar yadda kowa ya saka.
Ai ba biki ku zo ba, can ake zama to ai.
Kada Allah ban abun magana na yi magana.
Kamar yaya ke ce MC ni ɗan mat ne ai.
Dalla ba ni. A jama'a, ina so a bani aron amarya ta zo kusa da ni.
Za ta hauro idan kika yi bayanin ki. Na san bai wuce message ba.
Yayi kyau. Good, am kawar amarya. Ni suna na Sakina, babbar kawar ango kuma uwar gida a wajen ango. A jama'a, ina so kowa ya ara min hankalinsa domin na sanar da ku abin da ya kani nan wajen.
Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Me?
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Cin mutunci. Ahmad ya ci mana mutunci. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Ai wannan cin mutunci ni wallahi ban taba ganin irin shi ba. Dole sai wannan ranar ya shiga cikin tarihi.
Ni fa ko gani nake yi Ahmad ba zai taɓa turo wannan matan ba. Wallahi ba Ahmad ba ne ya turo ta.
Idan ba shi ya turo ta ba, shi ina yake?
Sai dai in wani abu ne ya faru ko kuma wani abu ne dai a ƙasa. Amma Ahmad na tabbatar da cewa bai taɓa turo wannan matan ba.
Shi kenan, ko ma menene ai zan jiyo ta, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki, a za a yi?
A don Allah jama'a, ku yi haƙuri, kada ku biya ma magana wannan ruɗaɗɗiyar matar. Tsohuwar matar Ahmad ce. Wallahi tallahi ya sake ta ya fi so bakwai, amma ta nace. Kuma ina wakilta kowa a nan ya gaya mata bata isa ta hana auren Nabila ba. Kuma idan ta kuskura ta je gidan Nabila bayan an kai ta, to ina tabbatar mata da cewar sai ta kwashi kashinta a hannu, saboda sai Nabila ta mata rashin mutunci. Saboda ke who be you?
An faɗa ki rufe mana baki.
Balu, wa ya sa ki?
An rufe mana baki in kiki mu.
Ya isa, ya isa, haba, ba ku da lokacin wannan. Kin yi daidai kawar amarya, amma ina so ki sani. Jama'a, mijina yana kwance a ɗakina a kan gadona, yana bacci yana hutawa. Shi yasa ba zai samu daman zuwa wannan bikin ba ya naɗa ni. Don ya san ina wajen ma, shi yasa hankali sai yake kwance a gida. Kar ku biya maganar wannan shashashan. Kuma ina so da Allah ku saurare ni. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni?
Ai ƙarya kike wallahi, Nabila ta fi ki komai, ai ba daga nan take ba.
Kawar amarya, wai Nabila ta fi ni komai. Jama'a, ku duba ku sake dubawa. Kun gani? Ni lokacin bikina, mijina ya halarci hall ɗin bikina, ya ma riga ni zuwa, sai da ya ɓata lokaci kafin na iso hall ɗin. Amma ga ta nan tana zaune tana jiran shi, har yanzu ya gagara ƙarasowa.
Wallahi tallahi ƙarya kike, Ahmad yana hanya zai zo nan, kuma wallahi sai kin gane kuranki.
Jama'a, Ahmad ba zai zo ba. Amma na so ku zauna sai ku saurara ku gane waye mai gaskiya tsakanin ni da ita. Kuna ji na? Duk wanda ya zo wai domin yana jiran ango ne, ya tattara ya nashi ya nashi ya kama gaban shi, ya ji abin da zai fushe shi, domin ango ba zai samu daman zuwa ba. Wanda ya zo kuma dan ya rawa ne ya cashe, ya hauro kan stage mu cashe da shi. MC, ka gaya mai kiɗan nan sabon zuwa.
Na'am.
Ka ce masa a saka kiɗa. Duk wanda suka zo taya amarya farin ciki su hauro mu cashe ta da su, ko mu ga kalan nashi rawan. Eh mana, ko mu ga kalan nashi rawan a bikin wannan shashashar.
Ƙarya kike yi. Ke baki isa ki hana auren Nabila da Ahmad ba. Ahmad ya riga ya ga Nabila kuma ya je yana santa. Ya aure ta. Ba laifin Nabila ba ne dan Ahmad ya gaji da ke ba. Kuma wallahi ki iya bakin ki a nan, idan ba haka ba za ki sha mugun dukan tsiya a nan.
Gaskiya ne yan mata. Amma ina so ki duba ki sani cewa wrestling wasa ne wanda ake yin shi a tape. Ni kuma da yan boxing nake yawo, ki juya ki gani sun yi kama da rashin
Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, a'a.
Kaga, mu bar gurin nan tun kafin cin mutuncin nan ya dawo kanmu.
Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari don in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka dawo min da shi, idan kuma baka ban kuɗina ba wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je kai aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba. Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai iya sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila kin yi babban kuskure.
Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya ƙare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Yanzu kun san me matsala ta? Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama da ke kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me. Daman to me yasa zai ɗaga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokin sa na kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki ɗaga ki ji me zai ce. Ɗaga.
Hello, my dear.
Kar ka sake kira Nadiya. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncin ki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka so mu zuwa gidanmu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana falo, ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wannan.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullin, ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni bana son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ne salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Ba na magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice daga gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Don haka Da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne dai zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa? To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya bane.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani, ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bar sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton zaki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi don ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya saka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai, ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene, ta riga ta ji. Abun nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi, tunda kai ka ɗauko rigimar nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita. Sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
A'a. To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi ba ita ce maka ba. Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan ka haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka a lallaɓa ta a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ahmad, ka je ka kwankwasa. In Allah ya sa sun buɗe maka ƙofar shi kenan sai in tafi. Bari in jira ka ɗin.
Sun ƙi buɗe gidan.
Zo mu tafi.
Mu tafi ina? Ga gidana kuma in tafi wani guri?
Mu je gidana mu ga
A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Ta je can ta hana komai, yanzu kuma nan ma ta zo ta hana ni shiga gidana?
Magana da kake fa a daren nan baka da gida, sai dai kai haƙuri kawai ka zo mu tafi.
Ai wallahi babu inda zani, sai dai in balle ƙofar.
A'a, kar ka fara. In dai ba so kake ka jawo hankalin makota a kanku ba. Mace kuma ba ta tsoron hayaniya, musamman in ta san tana da gaskiya. Dan Allah kwantar da hankalinka. Zo mu ji, zo mu ji.
Bari in ƙara gwada.